Mutumin da ke saba umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam zalilun mahma kana, makaskanci ne duk yanda ya kasance, duk yanda ya kasance, koda mai mulki ne shi, koda mai kuɗi ne shi, koda mai sarauta ne shi, makaskanci ne shi, kaskantacce ne shi. Me za ka kaskantacce? Dan mutumin da bai bauta wa Allah ba, to yana bauta wani Allah, kuma wanda yake bauta wa ɗin nan bawan Allah ne shi ba, kaga makaskanci ne shi. Amma mutumin da yake bauta Allah shi kadai kawai, wani maɗaukaki ne shi, don ya ɗauka kowa halitta ne kamar shi, babu wani mahaluki da isa ya amfani da shi ko ya cutar da shi illa Allah kawai. Da haka Allah ya tumfara shi ke bautawa. Amma mutumin da ya zo ke saba umarnin Allah da na manzan Allah, yake bautan wani Allah, makaskanci ne wannan mutum. In za ka gane wannan abun, kalli mushrikai da girmanka da mutuncinka, suna da mulki da sarauta, sai su je daji su sassaƙo itace su mai da shi gunki su ai suna bauta mashi. Ina kaskancin da ya kai wannan? Makaskanta ne su. Ko ka kalli mutumin da yake bautan mutum ɗan uwan shi, ko mutumin da yake bautan saniya, saniya da wasu yankin mutane suna yankawa suna cinta, tana musu noma a cikin gona, tana ɗiban kaya, amma shi yana ganin ita ce abin bauta duka. Ko mutumin da yake bautar ruwa, da shi ake ɗiba ake wanke bayan gida, a wanke fitsari, a yi wanki da shi, a yi wanka da shi, to shi ne kuma abin bautar shi ruwa ɗin. Da ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Haka wannan mutum makaskanci ne shi, don yana bautan abin da Allah ta'ala ya halicce shi don ya mishi hidima. Kai fa kana saman shi ba, kana saman saniya, kana saman ruwa, kana saman itace, duk an halicce su don su maka hidima kai ɗin, su maka koma kasansu kana bauta musu. In kuma mutum ke bauta daidai yake da kai, duk gaban da yake da ita kana da shi, ila ma taka ta tashi cika, ila zai kai irin matsayi na shekaru, jinka ya fi nashi, ganinka ya fi nashi, kuzarinka ya fi nashi, sai kuma ka zo kana ɗaukar haƙƙin Allah kana bai kan makaskanci. Kuma wannan mutumin da kake bauta kana ganin shi zai kusantar da kai zuwa ga Allah, tafa wajen ka yake tsotso yake samun abin da yake rayuwa shi ma ba. Ka kawo mashi kuɗi, ka kawo mashi abinci, ka kawo mashi komai, to ta wani hanya kuma zai haɗa ka da Allah ta wannan abu? Bayan kana sama da shi, da ka gane kana fa sama da shi, in ba ka faɗuwa zai. Ta ga shi kenan duk mutumin da yake saba umarnin Allah musamman wajen bauta makaskanci ne wannan mutum, ko ya sani ko bai sani ba. Da haka na kakka damu da mulkin da yake da shi, kar ka damu da sarautar da yake da shi, kar ka damu da kuɗin da yake da shi, kar ka damu da mabiyan da yake da shi, makaskanci ne shi. Kuma kar ka damu da matsayin da Allah ta'ala ya ajiye ka na rashin dukiya, na rashin mulki, na rashin sarauta, na rashin mabiya, kana sama da shi. Mun za ka gane wannan wancan hadisin Ukasha ɗin da matsala ba mu labarin annabawa da suka zo. Wani annabin ya zo ya yi kira, ya yi kira, ba wanda ya iman da shi. Amma a zamanin shi akwai kafirai masu mulki suna da mabiya. Haka nan annabi ba shi ne makaskanci, maɗaukaki ne shi, wa'incan sun makaskanta su ake. Da suka ake amsan da aure annabinsu, suka kuma suna bautan wani Allah, shi ko ya dage Allah ɗaya zai bauta shi, ba zai bauta wannan sarkin ba, ko abin da sarkin yake kira mutane zuwa ga bauta mishi, ba zai yi hakan nan ba.